Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa, za mu iya cewa sabon rikici ya ɓarke tsakanin Izala, ɗariƙa, Shi'a da kuma su Sa'idu Mai Kwano akan wa'anda suke su ne asalin ahalus sunna. Sa'idu Mai Kwano ya fito ya yi wasu maganganu wanda yake maganganunsa suke nuna cewa 'yan Izala ba su ne ba ahalus sunna ba ne ba, inda insha Allahu za ku ji wannan a tattaunawa a karatu da aka yi tsakanin Sheikh Burhanuddin da Sayyidi Sarki Zaki, inda kuma daga bisani za a ji yacca shi ma wani babban malamin Shi'a ya fito ya bayyana cewa ai 'yan Shi'a ma su ne asalin ahalus sunna, wanda wannan ma za a ji yacca Sarki Zaki ya kawo maganganun da shi wannan malamin Shi'a ya yi da kuma hujjojin da ya kawo. Sannan Sheikh Burhanuddin ya fito ya gasgata maganar Sa'idu Mai Kwano, wanda Sa'idu Mai Kwano ya fito maganganunsa suke nuna cewa ai a ce 'yan Izala ba ahli sunna ba ne ba, inda Sheikh Burhanuddin ya bayyana cewa ai maganar Sa'idu Mai Kwano kusan haka take, tare da hujja kawo kuma hujjoji. Sannan Sheikh Burhanuddin ya ƙaryata shi malamin Shi'an nan da yake fito ya ce lalle su ahli sunna ne, inda Sheikh Burhanuddin ya ɗauko asalin yacce aka samu ahli sunna tun daga farko zuwa yanzu. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka ta Zumuncin Mu TV don jin yacca wannan karatu, wannan tattaunawa ta kasance akan su waye asalin ahli sunna. A yi sauraro da kallo lafiya.
Me ma rubuta? Shai ka rubuta kace
Izala.
Izala?
Izala ba ahli sunna ba ne, in ji malamin su Malam Sa'idu Mai Kwanuka.
Oh, in ji Malam Sa'idu Mai Kwano, wai Izala ba ahli sunna ba ne. To, alhamdulillah, topic wai Izala ba ahli sunna, in ji Malam Sa'idu Mai Kwano. To, alhamdulillah. Jama'a, saboda lokaci ya ja, ba za mu yi dogon surutu ba. Za mu tsaya a nan. Sheikh Burhanuddin ya kawo mana dalilansa da ya ce shi Sa'idu Mai Kwano ya ce Izala ba Ahlus sunna ba ne. Shin Sheikh Burhanuddin ya yarda da haka ne cewa Izala ba Ahlus sunna ba ne? Ko dai Sheikh Burhanuddin na so ya seta shi, ya gyara shi, ya nuna masa Izala Ahlus sunna ne? Saboda mun san a nan ni da kai za mu yi magana, mun san cewa Ahlus sunna kamar kan da ake faɗa, mun san Shi'a, shi mace Shi'a, muna da Ahlus sunna, muna da Shi'a, ko ba haka ba? Inda aka kasu. Kuma Malam Ali masoyi na, Allah ya taimake ka. Kuma Ahlus sunnan nan ya rabu kashi kashi. Ahlus sunna, Izala mun san suna cikin Ahlus sunna, ɗarika Ahlus sunna, Kadiriya Ahlus sunna, kaman kan da yan Shi'a suka bambanta ga Shi'a ga Ahlus sunna. To sannan ya rabu kashi kashi, Izala, Shi'a, Kadiriya da sauransu. To amma me hujjan shi Malam Sa'idu Mai Kwano da yake cewa Izala ba Ahlus sunna ba ne? Shi shai ka yarda da haka ne, ko dai a'a ka zo ka seta shi ne ka nuna masa Ahlus sunna ne?
Eh.
To bismillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Innama amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sadaqallahu alazim. A zaki da ina maka sallama da dukkan shauran yan uwa da suke tare da mu a wannan shafi mu mai albarka, Rasulun Amin. Wato kuma a gefe guda mukan yi take ma wannan shafi da cewa wato inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Sabila da duk wani wanda ya ce shi ya isa akan aƙidansa yana da dalili a kai, to ya zo wannan shafi wanda ta yi fice duk duniya. Har yanzu ba mu ga shafin da ta fita ba, tare da magauta suna ta kai mata hari, amma da yake shafi ne wanda aka mata wato alfalu da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulun Aminun, Annabi Muhammadu shine amin, manzo wanda yake mai amana, wanda ya fi kowa gaskiya.
Wannan ko gaskiya ciki da gaskiya ma, in ji Malam Bahaushe ya ce wai wuƙa ba Yahuda ta. To wannan shafi ya sa magauta suka gagara karya ta da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabila da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana wani baiti a diwani yana cewa hadamtul lazi qad assasuhu bi sirrihi, bi sirril Mustafa kuma la yuhaddu bina'i. Yana ce na rushe dukkan abin da maƙiyana suka nemi karyawa na wannan ɗariƙa na zikirin Allah, ya ce na rushe shi da soyayyan Annabi Muhammadu. Ya ce da sirrin manzon Allah ne kuma ginin da na yi ba wanda ya isa ya rushe. To haka wannan shafi take, wato inda ba ƙasa ne makiya sun kakkai mata hari, amma duk wanda ya cika to ya zo wannan shafi a buga da shi akan kowace fahimtarsa, kuma da masa adalci gwargwadon hali. Sabi aka zaki muna ma fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ma ɗaukaka da ci gaba da wannan shafi namu. A wannan magana na ji daɗin tambaya da kamun zaki. Ka ce wato wannan magana na shi Malam Sa'idu mai kwanuka, wato na yadda da ita ne ko kuma a'a ban yadda ba. Eh, ai dama maganan da ya faɗa gaskiya ne, su izala dama ba ahli sunna ba ne. Duk da maganan da ya faɗa shi yana kawo sufofin ahli sunna ne, yanda kamar yadda zamu nemi ka ɗora mana duniya su ji, yana kawo sufofin ahli sunna ne wanda kuma ko ɗaya daga ciki izala bata cika ba, dama kuma ba su daga ciki. Kuma in muka bayan mun ji muryansa da mu karanta wata littafi ko da na minti 5 ne, ga ta nan wanda na sha ɗauko wani abu daga cikin karanta a wannan shafi. Alfarko.
To jama'a ku yi haƙuri, a Sheikh ya sake dawowa. To in Sheikh ya dawo, wannan magana na fashe Sheikh ya muna zance ya nuna mana, to Sheikh zai karanto mana, alhamdulillah Sheikh ya dawo. Amma ni ba da ja kan wannan maganar Malam Saidu mai kwano. To masha Allah.
Na. Yawa. To da mu ji wannan mai littafi ya al'allama Abi Mansur Abdulkahir bin Tahir bin Muhammad al-Baghdadi. Wannan mutumin ƙasan Iraki ne. Wato ya rasuwansa ma ya rasu wato tun hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shekara 429, wanda yau wannan littafin shekaranta 1000 ne da wani abu a duniya shekarar littafin. Ya kawo suwaye ahli sunna na gaskiya din, wanda lokacin ma ba a ma san da a yi izala ba ma, ba a ma san da a yi su ba ma, amma su ya faɗi kuma inda ba su cikin ahli sunna. To da ka ji su izala da suwa suke kama a wannan zamani namu, su suna kama ne da khawarij, wanda ake kiransu 'yan tawayen addini. Khawarij ita ne farkon firka. Na'am, zaki yana ji na kuwa?
Sai ina jin ka. Abin da yake da
Na'am.
Wannan izala ya zo ya nuna cewa kamar a'a su ne ahli sunna.
Haka.
'Yan ɗarika mu nuna cewa a'a mu ne ahli sunna. Kwanaki baya kuma mun ga 'yan shi'a su ma da ɗahir su ma sun zo sun nuna cewa su ne ainihin ahli sunna. Shin bugu da ƙari ma Malam Ɗahir ya nuna cewa ai a dan ma lokacin da ba ɗarika ba izala su shi'a suna nan. Wasu shi'a suna. To yanzu kuma ya ce su ne ahli sunna. To amma shi lokacin da izalan ba ɗarikan ba shi'an, shi'a wasu suna nan, wasu suna nan ji su. To wannan lokacin ya ake kiran musulmi, wani take, wani suna ake kiran musulmi lokacin ahli sunna ne, kowa ahli sunna ne, ko dai a wannan lokacin ma ba ahli sunna?
Idan yana so ya ce wannan wai tun farko akwai shi'a, to ai in ya ce kuma su ahli sunna ne, to ai kunne ya girmi kaka, in ji Malam Bahaushe. Domin in ya ce a lokacin babu ɗariƙa kuma su ma ahli sunna ne, to ai a lokacin ma ba a samu wannan istilahi na malamai da a kira jama'an musulmi da suke kan gaskiya da wannan suna ahli sunna din ba. In ya faɗa haka, to ta yaya kuma suka zamo cikinta bayan a lokacin su ma ba a kiran musulmi din ma da ahli sunna? Domin da tafiya yayi nisa ne sai malamai suka ga wato firak ƙungiyoyi yayi yawa a cikin musulunci, ƙadariya, mu'tazila, duk da ƙadariya wata firka ne a cikin mu'tazila, khawarij, Kaza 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 da shauransu, wa'innan su fito su ce ba kaza, wa'innan su fito, wa'innan. Sai aka koma hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da ya ce al'umma na a Yahudu sun rabu kashi 71, Nasara da su rabu kashi 72, ni kuma al'umma na da su kashi 73. Sai aka ce to ga kuma ƙungiyoyi suna ta fitowa, zamani na ƙara nisa, zaman tafiyan manzala da sahabbai da tabi'ai, ƙungiya na ƙara fitowa. Yau wa'innan zo su ce su sun gano Ƙur'ani ya ce banda kaza da kaza, kamar yanzu misali a cikin aƙida na Mu'tazila cewa su musulmi mai saɓan Allah dai dawwama a gidan wuta, kamar yadda kafiri dai dawwama, a ce a'a Allah dai masa tuba, su ce a'a ai dai mutu azzalimi kaza kaza, irin wannan dai kan na shiga cikin wannan abubuwan wanda da na so tun ba yau ba ma a wannan shafi din in zo in dan yi wani karatuttuka akan wa'innan firak din dan wasu daga cikin ƴan uwa ɗalibai iri na mu ƙara fahimta daga ciki, amma Allah da mu samu lokaci mu dinga yi zaki din mu ji fir na
Amma saboda yana da muhimmanci sosai, muna amfana.
Na'am.
Eh, ci gaba, saboda maganar da kake faɗa yana da muhimmanci, muna amfana.
Yauwa, to da aka zo aka samu Mu'tazilawa da Ƙadariyawa, duk da Ƙadariya ita ma yanki ne a cikin abun nan su Mu'tazila din, aka samu dai manyan firak wanda da suka ɗauki wasu magana, wasu ce wuta da ta ƙare, ba da zuwa gari ba wuta aljanna, a wasu sai ce a'a ka kaman Ƙadiriya duk abun da kai a Allah ne yasa kai, ko mai kyau ko mara kyau, kaman Jabariyawa duk abun da kai kuma kai ko mara kyau ko mara kyau.
Shai tsaya, ta haƙuri. Kamun ka ci gaba da wannan magana mai muhimmanci, saboda akwai da nake yankewa. Da na so ka yi da shi bidiyo ɗin shi Malam Saidu Mai Kwano gaba, shi ka muna wannan bayani, bayani ne mai muhimmanci da muke neman sa sosai.
Na'am. To ya kamata. To shi ke, to yanzu yan uwa bari a sa shi jawabin a Malam Sa'idu Mai Kwano da muka ce ya tabbatar da cewa su ba ahli sunna ba, tabi'a da sufofin da ya kana ahli sunna ko dai Izala ba ta cika ba. Bismillah.
Ahli sunna ba a san su da rarrabuwa ba. Ahli sunna ba a san su da saɓani ba. Cikin ma sunayen ahli sunna akwai sunan da ake kira aljama'a, yan haɗin kai. Daga ahli sunna ba su taɓa rarrabuwa ba. Ku manta da son zuciya, ku manta da hasada, ku so junanku, ku ƙaunaci juna.
Ah, shayi ba mu ji
Zaki, a koma da bidiyon baya, bidiyon ai ƙarshe ka ɗauka. Ya kamata ya fara daga farko.
Wanda ka bani ke da barin sa kuma.
Eh, shi ɗin, amma ai minti.
Ahli sunna ba a san su da rarrabuwa.
Na'am.
Hakan yanda ka ya koma baya yawa.
Ahli sunna ba a san su da rarrabuwa ba. Ahli sunna ba a san su da saɓani ba. Cikin ma sunayen ahli sunna akwai sunan da ake kira aljama'a, yan haɗin kai. Daga ahli sunna ba su taɓa rarrabuwa ba. Ku manta da son zuciya, ku manta da hasada, ku so junanku, ku ƙaunaci juna.
Na'am, shayi.
Ba lalle ba murya fa.
Eh, ina gani bidiyo ka turo min wani daban ne, ba wanda kake son ka turo ba kenan.
Da ya fara A wannan din ne, shi din ne nake so. Dan wannan bayanin sa ne nake so na yi bayani a kanta. Ita din ne, a yi haƙuri a sake sawa.
To.
Ahli sunna ba a san su da rarrabuwa ba. Ahli sunna ba a san su da saɓani ba. Cikin ma sunayen ahli sunna akwai sunan da ake kira aljama'a, yan haɗin kai. Daga ahli sunna ba su taɓa rarrabuwa ba. Ku manta da son zuciya, ku manta da hasada, ku so junanku, ku ƙaunaci juna.
Masha Allah. Zaki, a wannan bidiyo na minti 1 da wani abu ya tabbatar mana da cewa Izala ba ahli sunna ba ne. Tunda ya ce ahli sunna ba a san su da rarrabuwa ba.
Oho, yanzu na fahimci magana.
Yawwa, ahli sunna ba a san su da saɓani ba.
Na'am.
Yawwa, ba a san su da saɓani ba. Sabila da haka mu kuma sai muka ga tunda ya ce ba kuma a daga cikin sunansu ma ana kiransu aljama'a sabila da haɗin kai. Wannan tabbas haka sunan ahli sunna na gaskiya yake, babu rarrabuwa, babu saɓani wanda yake sabbanta gaba. To amma su izala da suka zo, sanda muka ga sun wato an samu saɓani da su sama da guri guda 20. Na ɗaya, da suka zo ƙasan nan sai suka ce duk wanda ya yi sallah in ba a masallacinsu ba bai da sallah. Kaga wannan raba kai ne. Suka raba masallacinsu nasu na kansu, kuma har yanzu in ka shiga kasuwa ko ka je anguwanni, duk gurin da ka ga ga masallaci ga wata a gurin, wala za ka samu na biyun nan izala ne. Kaga ashe su ba ahli sunna ba ne, dan ahli sunna ba san su da rarrabuwa ba. Suka raba masallacin su na musu salawati.
Na'am.
Ka ce ɗaya zaki. Suka raba lokatayyan sallan su.
Ɗaya ɗaya. A hada lokaci.
Ka ce sosai ma kuwa, ƙasar nan mu namu ta Najeriya da Afirka yawancin sallah ana yi ƙarfe 2 ne kaman azahar, biyu saura zuwa 2 da wani abu, amma su suka zo suka fara sallah ƙarfe 12, ƙarfe 1 na rana za ka ji kata an kama kiran sallah. Suka raba lokacin sallah. Ka ce biyu.
Biyu. Biyu.
Suka raba masallatayyan juma'a, da duk masallatayyan mu suna ƙarƙashin sarakunan mu ne.
Na'am.
Kaga uku.
Uku.
Sannan suka raba lokatayyan sallan juma'an ma.
Hudu.
Kaga huɗu. Sannan suka zo suka raba makarantunsu. Makaranti da muke karatun allo, suka zo suka ware nasu kaman islamiyya, tsarin karatun allo suka ajiye shi. Su suka fara zuwa nan aka ajiye karatun allo yin rubutu da toda. Wannan izala kaga biyar.
Eh.
Sannan suka zo su ba sa cin yanka in ba na ɗan izala ba. Wannan an yi wannan a ƙasar mu ta Najeriya da shauran ƙasashen Afirka. Duk wanda ya yanka in dai ba ɗan izala ba ne ba za su ci yankansa ba.
Mm.
Ba la ilaha illallah ya ce ba, ko ƙaba ne ta fito a bakinsa. Kaga wannan shida kenan.
Mm. Shida.
Sannan suka zo suka kiro makarantar matan aure. Mu mun san makarantar matan aure ana karantar da su ne a cikin gidaje. Su suka zo suka fara makaranti ne na matan aure.
Na.
Wannan raba kai ne a cikin musulunci.
Mm.
Kaga bakwai. Sannan su suka zo suka fara tawaye masarakuna, domin sarakuna idan da a buɗe juma'a, yanda musulunci ya tafi ana neman izini a gurin hakim. Alhakim shine sarki, shine dai ba da izinin a buɗe wannan juma'a ba.
Na. Mm. Bakwai. Na sarakuna kuma zai zama takwas. Muna jiran Sheikh Brandi ne dawo. Jama'a ku yi haƙuri, ina ganin network ɗin Sheikh Brandi ne. Network gunsa ne kamun ya dawo yanzu. Assalamu alaikum. Jama'a, na san ni kuna ji na dai ko 'yan Facebook ba 'yan TikTok ba. 'Yan Facebook, na san kuna ji na dai ko. In kuna ji na, don Allah ku bari sani. Aha. Network ne gun Sheikh Brandin zai dawo yanzu. 'Yan Facebook wuri na babu matsala dai ko ku bari sani. Aha, na gode sosai Malam Sadiq Kabir, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Jama'a ku yi haƙuri kamun Sheikh Brandi ne dawo. Na gode gaisa ko gaisa dan hadiya ko dan haji, Allah. Kowa dai da kan da ke spell abinsa dan hajiya. Soja, na gode sosai. Thank you very much, soja. Maniru, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Resila, na gode. Mai riga, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ku yi haƙuri, Shek ya dawo yanzu. Akwai matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, zakin ma'aiki.
Na'am, Shek.
Yawa, afwan, network ne dan yi abun nan.
Eh.
Sabila da haka zaki, sun zo ƙasar nan muna na takwas ko?
Eh.
Yawa, to na tara kuma, wato ƙasar nan mazhaban Malikiya muke bi, ko in ce Afirka, yammacin duniya. Amma suka zo suka ce bin mazhaba ma bid'a ne, suka raba kai. Ba mu ce lallai dole kai mazhaban Malikiya ba, amma suka ce bin ta ma wato abun nan ne, bid'a ne yin mazhaba din. Sannan aka zo sufaye ne ƙasar nan sun zo sun same ni, su tasawuf ne, suka ce bin ta hanyar sufayen ma kafirci ne. Kaga wannan duk raba kai ne, na 10 kenan. Sannan kira'o'in mu duk warshi muke yi. Ba mu ce kira'a na Hafs bai halatta ba, amma a wajen su karatun warshi ma wanda ruwaya ne tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To irin wannan abubuwan zaki, yanzu dai gashi na kawo guda 11. Ga kuma tarbiyya, ga tarbiyya a ƙasar nan da idan malami ɗaya faɗi magana kawai shi wato wanda ami a musulunci kawai in an ce annabi ya hana shi kenan dai ɗauka. Amma su suka zo suka ce sai ka kawo hadisu wa a kuma waye ya rawaita, waye kaza, duk jayayya su suka kawo wannan da shauransu. Kaga ashe wannan da ya ce ahli sunna ba san su da raba kai ba, ba san su da saɓani ba, ashe su kwata-kwata ma ba sa cikin ahli sunna. Abin da dai tabbatar da magana na zaki, da na ɗaga wannan littafi na gwada Alfarqu Bainal Firaq, wannan malami ya kawo a nau'o'in suwaye ahli sunna. Yau shekara 1000 wannan littafin da wajen 20 da wani abu a yin wannan littafi ne, ko da wajen a yau muna hijira da wajen shekara 14 yin littafin fa, yin littafin, ko in ce rasuwan mai littafin shekara 1000 da shekara 14. Amma bari ka ji a ciki da ya ce su waye ahli sunna, ya ce su ahli sunna mutane takwas ne, sun fi takwas ne. Daga ciki ya ce na ɗaya, wasu na ɗaya daga ciki sun fil awwal, ya ce minhum ahadu ilman bi abwabi tauhidi wan nubuwa wa kamilu wa'adi wal wa'idi. Ya ce su ne jama'an da suka yi san ilimin wato ilimin tauhidi da annabta da hukunce-hukunce na azaba da kuma na alkawarin da Allah ya, ilimin tauhidi dai kenan. Na ɗaya kenan. Kuma izala sun zo ƙasar nan sun samu duk ba wani littafi ɗaya na tauhidi da suka kawo ƙasar nan wanda ake karantawa. Babu, sun zo duk ana karanta littafan tauhidi daban-daban. Na biyu ya ce wa sun fusani minhum, ya ce na biyu daga cikin ahlus sunna, ya ce shine a'immatul fiqh min fariqayir ra'ayi wal hadisi. Ya ce su ne jago wanda suke mabambantan ra'ayi da kuma ma'alaman hadisi, su Imam Bukhari da shauransu. Su ne simfi na biyu. Simfi na uku, ma'ana ziri na uku, ya ce humul lazina ahadu ilman bi udurqil ahbari wa sunan al-ma'sura an nabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda suka san hanyoyin ruwayan hadisi, shine su Imam Bukhari, Abu Dawud da Tirmidhi da sunan da ma'asurai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman hadisi dai. Sunfi na huɗu ya ce su ne mutanen da a haɗu ilmin bi aksar abwabil adabi wa nahwi wa tasrif, su ne malaman da suka san ilimin wato adabi da ilimin nahwu da tasrifi, wato wai ilimin da ake kira arabiya. Wato wannan malaman sun zo ƙasan nan duka ana karantar da wa'innan ilimin, sarfu, balaga, nahwu, duk ba wani ilimi ɗaya da suka kawo. Yawa. Sannan na biyar daga ciki, wanda su ina so in je kan wanda ainihin mu ne ɗin ahli sunna, ya ce na biyar, ya ce humul lazina ahadu ilman bi wujuhi qira'atil qur'an. Yace su ne wa'inda suka zo suke san ilimomi, suke yewa ilimin su ya taro akan sanin qira'o'i da ake karanta na alqur'ani, da akan ce qurra'ul ashara ko qurra'ul sab'a.
Shayi, me ke damun network shayi ne?
Na'am.
Na'am, shayi, aha, bismillah.
Na'am.
Eh, muna
Yawa, na shida ya ce humu a az-zuhadu sufiya. Yace su ne masu gudun duniya wanda ake kiransu sufaye. Kaji fa, sufaye mu kenan yau shekara 1000, shekara 1000 littafin da kuma shekara 14 ya ce kashi na shida.
A tsaya nan.
Na.
Abinda ake roƙa, a tsaya nan.
Na.
Wannan question da na tambaye ka zan sake maimaitawa.
Na.
Shayi, in aka sufaye mu ne sunna, mu sufaye mu ne ahli sunna. A nan musulunci mun san cewa in an ce musulunci, ba sani ba za ka kara, mun san ya rabu a rabuwa da yawa, amma biyu muka san ya rabu.
Na.
To cikin biyun nan aka samun ɓangare da yawa a nan, ɓangare da yawa a nan, shine Shi'a da ahli sunna.
Na. Haka.
To ƴan Izala sun nuna cewa su ne ahli sunna. Ga kuma shayin mu ka nuna cewa mu ƴan ɗariku mu ne ahli sufaye kenan.
Haka. Na. Haka. Haka. Haka.
'Yan Shi'a kwanakin baya kamar Sheikh Man Dahir ya nuna cewa su ne kuma su ne ahli sunna. Bugu da ƙari, Malam Ɗahir ya nuna cewa ai adam ma lokacin da ba suna Izala, ba suna ɗarika, sunansu na Shi'an nan yana nan tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
To
Na.
musu wannan su fa sufi, suna sufin nan yana nan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko.
Haka.
Sa'an nan to lokaci kamar kan da mu duka muke claim, muke son mu zama mu ne ahlus sunna, suke son su ma su claim su zama suna ahlus sunna, wani su zama suna ahlus sunna. Mu ahlus sunna na ƙwaran da muka yadda.
Haka. Na.
Shin lokacin da ba wannan suna ɗarika, ba wannan suna Shi'a, shi'a wasu suna nan, okay good, ba wannan suna Izala, ba wannan suna Kadiriya, ba wannan suna kaza, ba wannan suna kaza.
Haka. Haka.
Shin wannan suna ahli sunnan nan yana nan ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kira kowa ahli sunna ne, ko kuma a'a wani title ake kiran kowa da yau mu duka muke son mu ce mu ne wannan ba ahli sunna ba ne,
Haka.
ko kuma wannan suna su mai tana nan? Sai yasa ina son mu sani shin ya muna son ka bayyana da ka fahimtar da mu akan haka.
Wato alhamdulillah, wato zaki shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake zamani ne musuluncin ya zo a dunkule, sunan kawai duk wanda ya ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sunansa musulmi. Da tafiya ta yi tafiya ne aka dinga samun wasu rabe-rabe, to daga nan ne aka dinga samun sunaye.
Zamanin manzo Allah.
Bayan zamanin Annabi ne aka dinga samun sunaye.
Okay, babu
Amma lokacin zamanin manzo Allah ba kalman a yi amfani wa musulmai a ce ahlus sunna kawai, a babu wannan kalma. Kawai sunan musulmi na ƙwarai sunansa kawai musulmi.
Musulmi. To wannan Shi'a kamar kan ma da ce wasu zamanin Allah suna nan suyan Shi'a suna nan su da suna Shi'an nan.
Musulmi.
Shi ma fa.
Eh. A to shi ma ai da ya ce wai zamanin manzon Allah suna nan da suna Shi'a.
Suna Eh.
A wannan ya faɗa ne. Idan ya ce zamanin Annabi suna nan sunansu Shi'a tun Annabi na nan.
Eh, wannan
Wato tun Annabi na nan musuluncin ya rabu biyu kenan. Na?
Shi'atul Ali ko me ake kiransu? Eh.
Duk wannan magana kawai Shi'a ka san kowa yakan kara nasa ne kawai, amma in zaman da ai da shi bai isa ya kawo wajen da zamanin Annabi, wato yana so ya ce mana zamanin Annabi wato mutane an kasu biyu ne, ga musulmai nan a cikin musulman kuma ga wasu jama'a sunansu Shi'ati Ali wanda Annabi ya faɗa ko kuma ake kiransu, ya kawo mana. Babu wannan magana, babu ita.
To.
Kai dai abin da suke so su istilahi dai su ce, su ne sukan ce wai tun zamanin Annabi ai ko zamanin halifanci akwai waɗanda suke cewa kamar misali lokacin halifanci akwai waɗanda suke ganin da Sayyidina Ali ne aka bashi halifa, to su ne suke cewa wai ai tun wannan lokacin su ne ƴan Shi'a.
Eh.
Wannan wani istilahi ne nasu, ko in ce maka wani kiyasi. Amma zamanin Annabi ba wasu jama'a da da a ce wannan jama'an Sayyidina Ali ne, wannan kuma jama'an Annabi ne.
Babu wannan sunan musulmi, kawai sunansa musulmi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kuma har ya ce haka, to yana so ya ce, suna so su ce mana zamanin annabi wato akwai jama'an annabi, akwai kuma jama'an Sayyidina Ali. In annabi ya zo tashi magana yakan ce wannan jama'an Sayyidina Ali ne, wannan kuma maganan jama'a na ne. Amma misali annabi ya ba da labari ya ce wasu mutane da su zo masu kama da kaza da kaza, to wannan kan akwai labarbari da jama'a. Misali kamar yadda annabi ya ce fitina da ta samu da Sayyidina Ali, wasu jama'a da zumu suna bayansa, wasu da zumu suna bayan Muawiya. To kaga wannan a nan da iya ce to ai akwai jama'an da su aka annabi ya gwada suna tare da Sayyidina Ali, to daga nan ya iya ce to hala ana nufin Shi'a. Amma a lokacin a ce ga su ba su nan, tunda annabi na ba labarin fitina ne da zai faru, kuma fitina da ya faru ma wanda suka yi yaƙi a bayan Sayyidina Ali ba 'yan Shi'a ba ne, ba zallan wanda suke cewa su sunan Shi'a ba ne, jama'an Sayyidina Ali kawai ake kira. Domin a gurin Shi'a in mutum Shi'a, tunda zaki kai ka san mun sha karatu a wannan zamani a wannan shafin akan Shi'a. Shi'a a gurin aqida wanda mutum dai amsa shi din Shi'a ne, to he yayi bara'a ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina da shauran abun nan, shine mutum ya cika dan Shi'a. Su kuma wanda suka yi yaƙi da Sayyidina Ali, in ka kasa ai wanda suke bayan Sayyidina Ali a zamanin da aka yi rikici da Muawiya, idan ka kasa su kashi 100, to insha Allah kashi 70 sun yarda da Sayyidina Abubakar, sun yarda da Sayyidina Umaru, sun yarda da Sayyidina Usmanu. Amma a ciki akwai kashi 30 da aka samu akwai wanda ba su yarda da Sayyidina Usmanu ba, wasu kuma a wani wuri suna dan ganin kuran Sayyidina Ali. To a nan ne ake ma fara, aka fa fara jin kishin ruwan ma Shi'a din ma. Amma wanda suka fa fara suka ce hey, Sayyidina Ali ya zama halifa, Khawarij sunansu, Khawarijawa ne, ba wai Shi'a ake kiransu. Daga baya ne Shi'a ta zo ta yi ilani suke kiran sunan su ne jama'an Sayyidina Ali da mutanen gidansa da shauransu. Sabiya da haka in Allah ɗari ya ce tun zamanin annabi suna nan, a'a, babu wani Shi'a zamanin annabi. Zamanin annabi duka musulmi sunansa musulmi ne kawai. Da tafiya ta fara tafiya ne aka fara cire wa'annan su ne Shi'a, wa'annan su kaman Khawarij su ne aka farko Khawarij wanda suka yi tawaye masayidina Usman suka kuma kashe shi, suka zo kuma suka yi cappa masayidina Ali. Su ne Khawarij, su ne ƙungiya na farko. To daga cikin su ne daga baya aka samu wasu ma a Khawarij din ma suna neman su suka kafirta Sayyidina Ali. A cikin Khawarij din ma suka ce shi ma kafiri ne, suka kafirta Muawiya. Wasu kuma suka ce a'a suna kan kuskure. To daga nan ne fa su kuma aka samu wasu jama'a suka ce su Shi'a ne, Sayyidina Ali ma dama tun farko an zalunce shi ne, shi ya kamata ya zamo kaza, abun na gidan annabi ne, na kaza na kaza. Tukunna su ma aka musu suna da laƙabi Shi'a. Tafiya zaki da ta dinga yi shine aka dinga yin sunaye. Kuma su ahli sunna shi ma da tafiya ta tafiya ne ƙungiya ta yawa kaman Khawarij din, aka samu Shi'a, aka samu Mu'tazila, aka samu Khawarij, ga sunan dai ƙungiyoyin da yawa, Ababiliya wane ne, ga sunan dai ratatata. Sai aka ce kai yanzu kan fa an zo zamanin da annabi ya ce al'umma na da ta kasu kashi 73 nan, ɗaya daga ciki ta ne akan gaskiya. Ina zuwa zaki minti ɗaya, ina zuwa minti ɗaya. Da ya ce a ɗaya daga ciki ita ne da ta zamo akan gaskiya, sai aka ce to su waye suke, aka ce an bai annabi waye akan gaskiya din, sai ya ce ni wanda nake abin da nake kai ɗin nan da ni da sabbaina shine akan gaskiya. To sai aka ga waye ba su zagin sabbai, sai aka ga ƙungiyoyin da suka dinga fitowa din, wannan da aka samu na zagin wasu sabbai, na zagin irin Sayyidina Abubakar da Umaru, wannan kuma ya yarda da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Ali, wannan kuma bai yarda da su duka ba, wasu ma daga cikin sabban ya yarda da su. Wannan duka dai ƙungiyoyin suna da illa a cikin sabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka ga ai su wanda duka yarda da sabbai duka, sai aka ce to su ne ahli sunna. Shikenan a lokacin aka ce to mu ne ahli sunna wal jama'a, ahli sunna ma'abuta bin sunnan annabi da jama'a, kuma su ne majority a musulunci.
Amma
kuma har gobe a duniya su ne majority.
Shayi.
Na.
Ba shi malumma ku karanta muna ku ce muna wasu 'yan izala su ne khawarij, ko ba haka ba? Su ne su khawarij. To ga kuma nan ka ce muna cikin su aka samu khawarijawan. Na
A ba a cikin Shi'a aka samu khawarijawa, na ce khawarijawa su ne ma farko wanda suka fara fitowa a addinin musulunci, sun riga ma Shi'a.
Oh, su sun riga Shi'a.
A sun riga Shi'a man, khawarij sun riga Shi'a wanda suka fito suka ce su, amma su da suka fito sai da na Ali suka ce suke bi, suka yi tawaye ma sai na Usmanu. Daga ba kuma khawarijawan, daga ba kuma sai na Usmanu, ai sai na Ali ma suka zo suka dinga saɓani da shi akan wasu abubuwa. Daga ba ma har aka samu wasu daga cikin su ma suka kafirta shi, har ya yaki wasu daga cikin ma ai daga cikin khawarij din wajen mutum 10,000 ya yake su.
Ba ne.
Su ba Shi'a ba, tunda sun ai Shi'a ba su zagin Sayyidina Ali. Eh, shi kuma khawarij daga cikin su an samu masu zagin Sayyidina Ali har da ma fidda shi daga musulunci. Su daga nan ne kuma aka samu Shi'a, su ne suka ware suka ce ai Sayyidina Ali ma an zalunce shi ne daga farko kaza kaza, tun halifanci ma shi ya kamata. Sai suka ɗauko su, sai suka ɗora laifin ma ba ma rikicin ma Muawiya ba, suka ce ai Muawiya ma ɗora shi aka yi, ai tun na farko ma shi ya kamata a ɗora kaza. Sai suka ɗauko ta sabuwar tafiya ko su zallan gidan Annabi Muhammadu, kamar yadda fa suke faɗa.
Sai a maganan ka in kaga wanda ke munana wa Sayyidina Ali, yake zagi Sayyidina Ali, siffofin dan khawarij kenan. Mai zagin Imam.
Siffan mai zagin Sayyidina Ali dama khawarij ne, ko mai zagin shugaba wanda musulunci suka yi ittifaki a kansa.
Okay.
Dama shi ma'anan khawarij dan tawaye, wanda ana cikin tafiya da shugaba da kowa yadda shugaba ne, kawai sai suka yi tawaye suka koma zagin sa.
Sai Imam Ali kaɗai ne aka samu mai zagin shi ne a khawarij, ko kuma aka samu mai zagin Sayyidina Abubakar da Umar shi ma khawarij ne?
Eh, mai zagin Sayyidina Ali an fi kiransa khawarij, amma kuma duk wanda ya zo baya yake zagin Sayyidina Abubakar an fi laƙana su daga Shi'a ne. Shi'a ne, domin su ne suka yi kauri wajen zagin Sayyidina Abubakar da shauran sahabbai. Amma akwai daga cikin wancan ƙungiyoyin ma masu munanta daga cikin ƙungiyoyin nan, in lokaci ya ba mu da mu ɗauko, akwai wanda sukan ɗan sassauki irin su Abdullahi bin Mas'udin, irin su Abu Huraira daga cikin Mu'tazila, su kaza su kaza.
Okay.
Amma wanda za su zo majority sahabbai su yi condemning din su, Shi'a ne aka fi kiransu wannan. Amma mai zagin Sayyidina Ali kai tsaye dama khawarije ne shi wannan.
Very good.
Ko me a kuma wani fuska ta wani gefe na biyu kuma me wanda ya tawaye ma shugaba na gaji, kamar yadda misali na nasabta su Izala cewa su ba ahli sunna ba ne, an yi ittifaki akan cewa idan aka samu shugaba na musulunci wanda duka ake tafiya a ƙarƙashin sa, sai wani ya zo ya tawaye ya fita daga cikin sa, to khawarij ne shi, da iya lakana shi da sunan wa'inda suka wuce na farko, sabiya da su ma tawaye suka yi. To wannan simfi zaki in muna tare kaga ya tabbatar mana da cewa sufaye, ya ambaci ma sunansu, ya ce wa simfus sadis minhum az-zuhadu sufiya. Kashi na shida daga cikin ahli sunna su ne masu gudun duniyan nan wanda ake kiransu da sufaye. Sufaye, kowa san sufaye. Yace wa simfus sabi minhum, simfi kashi na bakwai daga cikinsu kuma ya ce qaumun murabidun fi sugurul muslimina fi wujuhil kafarati. Yace su ne, ya ce kashi murabidun ɗin nan sun kafa daula, su suka yada musulunci kaf Afirka, daulatul murabitun. Sufaye ne, almajirai ne, ana kiransu ma wani fuskan da daulatul muwahhidin sabiya da yawan zikirin Allahnsu. Ko kaga duk mu ne wa'innan, kuma suna da ɗariƙoƙin sufaye, mu ne wa'innan. Ba su biya ka Izala ma ba su cikin Ahlus sunna, dan ba a ma san su ba ma a lokacin ma da shauransu. Sai sunfi na takwas ya ce amatul buldanin lati galaba fiha sha'airul ahli sunna duna amatul baqa'i lati zahara fiha shi'ar ahli ahwa'i dalla. Yace sai kuma mafi yawan ƙasashen musulmai wanda shi'ar na ahli sunna ya game su, banda wasu ɗan wurare da bid'o'i yayi yawa a wannan wurin. To in kai kuwa ka tashi zaka ƙirga ƙasashen musulmai, insha Allah in ka ƙirga 100 sai ka cire kashi 80 da wani abu ko 90 ma duk ahli sunna ne na gaskiya. Sufaye ne suka kai musulunci wajen, su suke karanta alkur'ani a wuri, su suka yi kaza, su suka yi kaza, su ne dai masu ƙasan. Kamar yadda nan Najeriya Shehu Usman ya kafa daula, Bakadire ne, ahli sunna ne. Shehu Umaru Futi ya kafa daula a Mali, Batijjani ne. Murabitun sun kafa dauloli a wurare da yawa na yankin Afirka, sufaye ne. To sabiya haka wa'innan su ne ahli sunna. Abinda mai kwano ya faɗa gaskiya ne, su ahli sunna. Kuma wani alama da ake gane ahli sunna zaki shine ba sa kafirta juna akan fahimtar ra'ayi. Shi yasa ga akwai mazhaban Maliku, akwai Shafi'i, akwai Abu Hanifa.
To, ku yi haƙuri jama'a, network malam ya kawo matsala, ku yi haƙuri. Malam ya yi mana magana very interesting. Akwai bidiyo na ɗaya da muke son malam ya bayani a kansa, in Allah da shi mu buɗe layi kenan. Jama'a ku yi haƙuri, network malam ne ya kawo ya samu matsala. Da gani zai dawo yanzu. Ban san abin da ke damun network ɗin malam ba.
Mai haƙuri. Zai dawo yanzu. Mai haƙuri. To, shak, na ga network na damun ka sosai.
Na'am.
Eh.
To, alhamdulillah zaki, da wannan takaitaccen bayani ya kamata karatu na gaba.
Kamin mu buɗe layi, akwai bidiyo ɗaya da nake son mu ɗauki minti 5 kawai, 5 kawai mu magana kansa saboda lokaci ya ja.
Na'am.
Mu gani. Sai in yi zance kai.
Amma yanzu ka ce Allah kai mun kaza dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba laifi kai ba, amma bai maka ba fa. Me ya faru? Kai dai ka san manzon Allah ya isa a yi abu saboda shi, amma kai ba ima ba. Me ya faru? To baka cika sharaɗin ba ne. Yasa malamai suka ce wannan shi ba laifi ba ne, amma toshe ƙofa ake da shi, kada wata rana ka ce kai ɗin kai min. Kada wata rana ka ce ya Rasulallah yi min kaza. Kaga daga nan ka faɗa me? Ka faɗa babban laifi da shirka. Yasa malamai suka ce wannan shi akan kansa ba laifi ba ne, amma ƙofa ce da za a iya buɗe ta. Wata rana sai ka ga lafazin ya canza, kamar yadda kuma ake gani yanzu lafazin ya canza. To mutum yana cewa Allah kai mun dan manzo Allah, dan matsayin manzo Allah, dan darajar manzon Allah, bijahi rasul. Wata ran sai ka ji kuma ana cewa ya rasulullah yi mun kaza. Ko ba faɗa? To tun ana wannan ma sai aka tsallake, sai mutum ya kira wani babban malami ko wani babban shehi ko wani babban wali in zai faɗi ko in zai tashi. Kuma abin da manzo Allah sai ya zo iyaka kenan, akai aka fasa Makka, akai akai Badar, akai akai Uhud, akai akai Hunain, akai akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akan wannan aka bi shi kogo a kashe shi, akan wannan ya fita Taboka, akan wannan ya shiga kogon Hira, ya shiga Garu Saur. Duk kiyayya da zagi da hari da aka kai masa da sahabban da aka kashe, duk akan wannan ne. Kakka ƙara, kakka rage. Aj'al al-alihata ilahan wahidan. Yanzu ka zo ka ce ba za a nemi buƙata a wajen kowa ba sai Allah kawai. Inna haza la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne. Kowa ma za a iya neman buƙata a gurinsa ba sai Allah ba. Kan wannan ne fa aka yi duk wannan dambarwar da aka yi ta shekara 23, akan ta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi. Kaga wani kuma zai zo ya bata addini da wannan? Shi yasa abin da malamai suka faɗa kenan, sai mutum ya hankali ya taka tsantsan.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace irin.
Jama'a mu yi haƙuri, na ga networkin Malam Brandon gaskiya yana damunsa sosai. Karatun nan ba ta tafiya daidai in dai network na damun ka sosai gaskiya. Ba ma samun mu tambaye ka abin da muke so mu tambaye ka da kyau. Jama'a ku yi haƙuri, ina gani shi dai mu duba mu sallame juna kenan. Saboda networking Malam Brandon gaskiya tana damunsa.
Insha Allah shi mu saka wata ranar da ya gyara network ɗinsa, network ɗinsa ya gyaru, shi a ci gaba da karatu. Eh, saboda network ɗinsa gaskiya yana damunsa, yana zai ɓata mana ainihin karatun da muke son mu ga mun ji. Most important ya iya yayi zancen da ya kamata ya yi, amma za mu ajiye a nan kamun in Allah ya dan ya gyara network ɗinsa da kyau, za mu zo mu ci gaba za sabon sati in Allah ya yarda. To, kowar mu tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh? Eh, kana son ka yi tambaya babu dama saboda ga malam network ɗinsa na damunsa gaskiya. Network ɗin malam yana damunsa gaskiya. Eh, ina zo.
Kuɗi nawa ke wurin ki? To 1.5 ya ku stay da light.
Ina kira malam ba mu same shi ba. Ku ya haƙuri, za mu ajiye nan in Allah ya da za mu ci gaba sabon satin Allah ya da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, karatu ne kenan aka saurara tsakanin mai girma Sarki Zaki da Sheikh Burhanuddin a game da asalin ahalin sunna, inda Sa'idu Mai Kwano ya fito ya bayyana cewa maganganunsa ya bayyana cewa wa 'yan Izala ba ahalin sunna ba ne, inda Sheikh Burhanuddin ya kawo hujjojin da yake gaskata maganar Sa'idu Mai Kwano. Sannan kuma an ji yacca shi ma malamin Izala Man Ɗayir ya fito ya yi bayani, mai girma Sarki Zaki ya kawo cewa ya faɗa musu cewa lallai 'yan Shi'a su ne asalin ahalin sunna, inda an ji yacca Sheikh Burhanuddin ya kawo hujjoji da yake nuna cewa ba haka ba ne ba, maganar shi malamin Izala nan ba haka take ba. An ji da yacca tattaunawa ta kasance, wanda insha Allahu kamar yadda mai girma Sarki Zaki aka ji ya faɗa, saboda matsalar na'ura da aka samu daga wajen Sheikh Burhanuddin, in Allah ya yarda ku biyo mu a wannan tasha mai albarka, za a ji ci gaban wannan shiri insha Allahu. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.